Kai jama'a, wani zagi na ga wani yayi a TikTok. Ni dai tun da nake kunne na bai taɓa jin irin wannan zagi ba. Yawan zage-zage da kalaman ɓatancin da ake yi a TikTok a baya-bayan nan, musamman ma tsakanin matasa, ya sa wasu da dama na ganin shafin ya zama tamkar wani dandalin marasa tarbiyya. Abin da nake nufi a nan shine, sai ga wata ta tsantsara kwalliyarta, amma haka kurin sai wani ya antaya mata ashar. Ita ma in dokin zuciya ya ɗauke ta, sai ga ta biye masa ana ta zage-zage. Wannan ta sa wasu ke ganin a wannan zamanin TikTok ɗin ma ba shi da wata fa'ida, face ma lalata tarbiyya. Amma duk da haka akwai wasu shafukan da ke yaɗa abubuwa masu amfani a TikTok ɗin. Na san masu yin TikTok ba za su kasa ganin karatun manyan malamai irin su marigayi Sheikh Albani Zaria, marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam da su Sheikh Dahiru Bauchi da sauran manyan malamai ba. Sannan akwai waɗanda ma suke ganin TikTok ɗin na yara ne, alhali manyan mutane, ciki ko har da shugabannin ƙasashe, suna yin TikTok ɗin. Amma fa su ba sa an tayo ashar. Kamar wannan shafi da kuke gani, shafi ne na sarkin haɗaɗɗiyar daular Larabawa, wato Sheikh Mahmud Al-Maktoum. Shi ma yana yin TikTok. Ga irin su tsohon Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu da shugaban El Salvador da na Faransa da na Ireland da dai sauransu da dama. To don haka ni ina ganin TikTok fa kamar kwalba ce. In ka ga dama ka zuba ruwa, in ka ga dama ka ɗura giya a ciki. Kamar dai sauran shafukan sada zumunta ne irin su Facebook da Instagram da YouTube da dai sauransu. A halin da ake ciki, TikTok ya zama babban abin muhawara a tsakanin jama'a. Amma shin ku menene naku ra'ayin akan yadda ake amfani da shafin na TikTok?